شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara bayyana godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu aron lafiya, ya ba mu aron lokaci, ya ba mu aron rayuwa, sannan ya yi mana ni'ima ta taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani wanda ke gudanuwa a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba, wanda yake nan 'yan awaki, Muciya, Sabon Gari, jihar Kaduna a Najeriya, wanda wannan masallacin shine tsohuwar headquarter makarantar Darul Hadith Salafiya, wacce take da headquarter a yanzu a number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Muna cikin suratul Qiyama. Sannan karatun da ya gabata a jiya mun kwana akan aya ta 12 daidai. In Allah ya da a yanzu a 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana 1446, daidai da 16 ga watan uku miladiya 2025, a inda jiya muka ji daga aya ta 1 zuwa aya ta 12, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ina rantsuwa da ranar alƙiyama, ina rantsuwa da ranar alƙiyama, sannan ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanshi. A ita ranar alƙiyama, kamar yadda malamai suka ce, duk abin da ka ji Allah ya rantse da shi, Allah shi ke da ikon ya rantse da duk abin da ya ga dama. Amma kai musulmi mai bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya taka ma birki akan rantsuwa da kowane abu in ba Allah bane. Amma shi Allah da ke shi ne fa'alul lima yuri, to yana iya rantsuwa da abin da ya ga dama. Wannan kuma ganin dama ce irin tashi, domin shi babu na sama da shi. Amma kai mai bin shari'ar musulunci kana da birki. Allah ya hana ta harshen manzan Allah, bakin nan da baya ƙarya, ya ce man kana halifan fala yahlif illa billahi. Duk wanda zai rantse, kar ya rantse da komai in ba wane ba, in ba Allah ba. Ya halasta a rantse da Allah ko a rantse da siffar Allah. Don haka Allah ya rantse da ranar alkiyama. Sannan hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ke rantsuwa da ire-iren waɗannan abubuwan, akwai wani karatu da yake so ya saka mana kan waɗannan abubuwan ne. Duk abin da kaji Allah ya rantse da shi, to ka je ka duba wannan abin, akwai wani karatu mai muhimmanci a wurinka da Allah yake so ya saka maka. Dan shi Allah duk maganar da ya faɗa, to akwai hikima a cikin wannan magana. Allah baya sakin magana a banza, sannan Allah baya maimaita magana, sannan Allah bai sako magana mara amfani. Tunda Allah yake halitta, bai taɓa halitta wani abu wanda bai da amfani ba. Sai dai mai wakila kai ne baka san amfanin shi ba, amma kuma wani ya san amfanin shi. Allah ce la uqsimu bi yawmil qiyamati, Ina rantsuwa da ranar alkiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawama, sannan ina rantsuwa da rai da yake mai yawan zargin kanshi in ya aikata alkhairi dan kaɗan sai ya dinga zargin kanshi me yasa bai yi da yawa ba. Wannan ran mai imani ne. Ko kuma idan ya aikata abin da ba daidai ba sai ya koma yana zargin kanshi akan me yasa ya sabawa Allah. Shi wannan ran ma'ana yake zargin gangar jikin da aka haɗa su. Kowane ɗan adam ko duk wani abu mai rai to yana rayuwa ne tsakanin ran shi da kuma mene gangar jikin shi. Gangar jikinka shine wanda ake haɗa ranka domin ya zama mene, domin ya zama mai amfani. In gangar jiki ba rai ba ta da amfani, ta mutu. Duk ran da aka zare maka rai to ka gama motsi. Ko da a cikin cikin mahaifiyarka ne, kafin a zo a saka maka wannan ran to a lokacin ba kana matacce ne, baka da rai. Duk wannan rantsuwa da Allah ke yi yana mamaki ne akan abin da kafiri yake tunani wai cewa Allah ba zai iya tayar da shi ba. Allah ce ayi hasabal insanu Allah na jama'a idamahu. Yanzu nan dan adam yana tsammani shi a nashi tunanin ba za mu iya tattara ƙasusuwan shi bayan sun rididdige, ƙasa ta cinye, rana ta koɗar, naman ya bi ƙasa, yanzu yana tsammanin ba za mu iya haɗa shi ba. Sai Allah ce bala, abin da yake tunani fa ba haka ba ne, ko kuma tabbas akasin abin da yake tunani, qadirina ala an nusawwiya bananahu. Allah ya ce muna da cikakken iko akan haɗa mene, akan haɗa gaɓuɓuwan ɗan adam a waje ɗaya ya miƙe daram dam kamar bai taɓa mutuwa ba. To ƙarƙashin wannan sai Allah subhanahu ta'ala ya faɗi waɗannan kalmomin. Bananu insan, malamai suka ce shine wannan zanen na ɗan yatsu. Bala qadirina ala an nusawwiya bananahu. Allah ya ce muna da ikon haɗa bananahu, gaɓuɓɓan ɗan adam. Kai ba ma abin da bai kai gaɓuɓɓuwa ba, waɗannan manya-manyan ba, ƙananan ma waɗannan wannan zanen Allah subhanahu ta'ala ya tsara shi daidai da ya sha bamban da naka, da ya sha bamban da nawa, kuma saboda amfanin mu ne fa Allah ya wannan abin. Kaka ɗauka dan shi Allah ya ci riba ne. Allah subhanahu ta'ala ne ya bambanta zanen yatsu, ya bambanta zanen ido, ƙwaye ido, ya bambanta zanen kunne, ya bambanta zanen leɓe, ya bambanta zanen tafin ƙafa, sannan ya bambanta tantani makwallatin da yake baka dama ka yi magana. Wannan murya taka, wannan tantanin da ke cikin makogwaronka ko na kowa daban da na kowa. Shi za ka da muryar mutane tana mene? Tana fita daban-daban. Kuma duka Allah ya yi wannan abu ne saboda amfanin mu mu ƴan adam. A yau a waɗanda Allah subhanahu wataala bai ba su ikon gani ba ko ba sa gani, ta wata hanya suke iya tantance wane da wane da wane da wane? Ta hanyar mene? Ta hanyar murya. Da Allah bai bambanta wannan muryar ba, za su iya wannan abun? Ba za su iya ba. Haka wannan zanen yatsun, ba ka da wani abun da za a iya tantance ka tsakanin kai da wane, musamman a abin da ya shafi abin nan in an kai makwara wajen tsaro to sai wannan ɗan yatsun, domin signature wani abu ne wanda ana iya satar shi ko? Amma wannan zanen yatsun a nan ne ake iya tantance ma suwa suke laifi ma, ko laifi aka yi akwai da ake gano wanda suke laifi da wannan mene, da wannan zanen yatsun. Shi yasa ba ga idan ka je yin rijistar layi ba ana maka hoton abin nan ba, hoton yatsu. To wannan hoton yatsun na kowa bai kama da kowa, sannan na mace bai kama da namiji. Ko da yan biyu ne, Allah bai halitta yan biyu iri ɗaya, akwai abin da ba mutasa, sai dai in ka sani ka sani, in baka sani ba kuma baka sani ba. Bal yuridu al-insanu liyafjura amamahu. Kai ba ma fa wannan ba fa, shi dan adam ba ma tunanin shi ba, a'a kawai so yake yuridul insan, dan adam yana so ne kawai liyafjura, shi kafirin nan da ke kare ta ranar alkiyama so yake kawai ko liyafjura amamahu, domin ya ci gaba da ƙaryata abin nan da ke gaban shi, ya ci gaba da laifukan da za su ba shi dama ya ƙaryata wannan abin da ke tunkarar shi na gaban shi. Menene? Shine tashin alkiyama. Ya dinga sabo kala daban-daban daban-daban daban, bai farga ba har kiyama ta zo ta tarar da shi. Wannan duk kafirin da bai Allah bai nufe shi da shari'a ba, to wannan musun da ka daina na alkiyama ko to dan ya bashi dama ne ya ci gaba da laifukan shi, wanda waɗannan laifukan daga cikin su shine ƙaryata abin nan da ke gaban shi da tashin alkiyama. Shi yasa ma ka daina cewa yas'alu ayyana yawmal qiyamati, yake tambaya to wai yaushe za a yi wannan kiyama inda gaske ne. Dan ita wannan tambayar ba tambaya ba ta neman ansa ba, ba tambaya ba ta fi sabilillahi ba, tambaya ce ta mene? Ta inkari. Yana inkarin ba fa za ta tashi kiyama, to in ka isa kiyama ne yaushe za a yi ta?
Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin.
Sadiq.
Tambaya suke in gaskiya ne abin da kuke faɗa ko abin da aka saukar muku na wahayi alqur'ani, to yaushe ne za a yi wani alkiyama? Domin tashin alkiyama wani abu ne wanda babu wani annabi da Allah ya gaya mana za a tashin alkiyama. Allah ya ɓoye tashin alkiyama ban makan shi, shi kaɗai ya santa. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
Ilmu
To ba za ka san ita alkiyama ta tabbata gaskiya ba mai ƙaryatawa. Fa idza bariqal basaru, sai ran da ido ya kakkafe, ido ya tsuru tsuru. Dama babban alama da za a fara gani ranar alkiyama shine kawai kallo ne zai koma sama. Abinda baka taɓa ganin ya faru daga sama a ranar zai faru. Shine mene? Kaga ruwan sama za ta narke yadda ka san kendir tana zubowa ƙasa. Abinda baka taɓa gani ba kawai sai kowa ya kafa ido ko me haka kuma kawai sai ga an kafa ido sama. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muqni'i ru'usihim. Me ma'anar muqni'i ru'usihim? Duk sun daga kai sun yi sama. Idan bai isa ya dawo ba, sannan idan bai isa ya kyafta ba, yana kallon wani irin abin mamaki ne zai ga kuma a gaban shi zai ga an haɗe rana da wata, an haɗe su gyam, abin da bai taɓa ganin an haɗe ba. A ilimin kimiyya na duniya rana ba ta bin layin wata, haka kuma wata bai bin layin rana. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahuna. Kowa da layin da yake bi, amma a ranar kiyama haka Allah subhanahu wataala zai matse su waje ɗaya. To shine dan adam idan ya ga irin wannan abin, fa idza bariqal basaru, idan ido ya kakkafe ya koma kallo ya koma sama ya kasa kyaftawa, la yartaddu ilaihim tarfuhum, ganin su ko idan su ba zai ƙara dawowa ba, ƙwaya idan ta kakkafe ta yi sama. Wa khasafal qamaru, Allah ya shafe hasken mene? Hasken wata. Wa jumi'a shamsu wal qamaru, aka tattara rana da wata a waje ɗaya aka matse su. Yaqulu al insanu yawma idin aina al mafar, sai dan adam kafiri da yake karyata kiyama sai ya ce to ina za mu gudu kuma? Oh my God, ina za mu je? A ka san babban abin da ke fara zuwa bakin su in abin mamaki ya faru ko bala'i, turanci suke yi. Kai ko musulmi sai kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka ga bambancin ku. Dama so ake in bala'i ya faru to ka saba da ambatan Allah. Me yiwuwa wannan bala'in na mutuwa faru ɗaya za a yi, kana cewa oh my God sai an zara ran da me ka cika. Allah ya kiyaye. Na aka saba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ka saba da zuwa Katsina.
To.
To Allah ya kiyaye. Da zaran abu ya faru ba sai an tona ba ko? Da zaran abu ya faru mutum ya wuce Katsina ya ɗibo ya zabga. Baba, wa alaikum salam. Na'am. Ya rantse da tsarkin mulkin Allah, wannan rantsuwar daidai ce. Ya rantse da tsarkin mulkin Allah, ya rantse da hasken al'arshi, ya rantse da hasken Allah. Wannan bayanan kamar mun taɓa yin su ko? Ana rantsuwa da Allah kuma ana rantsuwa da siffar Allah.
Na'am.
Duk wani abu da ke ɗamfare da Allah, haske, ilimi, ƙarfi, iko, wadata, mutunci, to duka ana rantsuwa da su. Allah yana da mutunci, ba gangar jikin Allah, a cikin ɗabi'un Allah akwai mutunci. Naka na rantse da mutuncin Allah. Me sunan Allah da sunan Allah da Larabci mai mutunci? Alkarimu. Alkarim mai mutunci kenan. Shine in kai mai laifi ka je gaban shi kana ɗarɗar, sai ya wurga kana tsammanin fa ubanka zai kawai sai ya wurga ma buhun kuɗi. Mai mutunci kenan. Shine wanda in ya sa ka aiki bayan ya biya ka kuma sai ya ma ƙari, zai ma ƙarin fiye da abin da baka tsammani. Shi yasa wannan azumin ya ce nashi da bai Allah bai aje wani mala'ika da ke rubuta lada azumi ba, ma'ana azumin shi ke biya da kanshi. Idan azumin ka kana cikin azumin hawasul hawas, in kuma kana azumin awam ne, to wannan kuma dai yanzu ya rage wurinka. Azumin hawas su ne masu yin azumi, kunnen suna yi, idan suna yi, bakin suna yi, harshen suna yi, komai na jikin sai na azumi. Sannan kuma suka hada da ambatan Allah a kowane lokaci. Suna azumi, suna ambatan Allah, suna karatun Qur'ani, suna sadaka, suna biyayya ga Allah. Sadaka ba sai ta kuɗi ba fa. Kalmomi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ko kuma ka tsaya a guda hudun. Haka ana rantsuwa da hasken Allah, ana rantsuwa da mutuncin Allah, ana rantsuwa da yatsun Allah, ana rantsuwa da fuskar Allah. Duk abin da ya tabbata Allah ya ce yana da shi, A gangar jikin shi, a zatin shi. Haka duk abin da ya tabbata manzan Allah ce Allah yana da wannan abin ko, to ana rantsuwa da wannan abin. Jama'a mun gane? Za ka ya halasta mutum ya ce na rantse da hasken zatin Allah. Domin me zatin Allah? Gangar jiki. Allahu nuru samawati, to wannan hasken na jikin Allah shi kake rantsuwa, wannan ya halasta. Dan sifa ce ta mene? Ta Allah. Kuma yana cikin sunan Allah mene? An-nur. Haka dan adam zai ce me ya samu wannan, me ina mafita take, ina ainal mafar, ina matsira take? Sai Allah ce kalla, babu. Kalla, abin da kake tunanin samun mafaka ko samun matsira ko inda za a gudu a je a fake, babu. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Matabbata inda za a gudu, final destination yana gurin waye? Wa anna ila rabbikal muntaha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuwa ga Allah za a koma. Zaka wa anna ila rabbika yawma idhinil mustaqar, makoma tana gurin Allah ne kadai. Allah shi kadai ne abin da ake jin tsoro, kuma in ka je gurin shi zaka samu nutsuwa. Duk duniya da lahira babu mai wannan sifar sai Allah. Idan kana tsoron zaki, zaka je wajen shi? Guduwa zaka yi. Idan kana tsoron wuta, zaka je wajen ta? Guduwa zaka yi. Duk abin da kake tsoro to tsere nisa ake da shi, amma banda Allah. Shi Allah in kana bala'in tsoron Allah, kana tsananin tsoron Allah, to kuma kana zuwa gurin shi kuma sai ka samu mafaka. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu irin Allah. Sai Allah ya ce a wannan ranar yunabba'ul insanu.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا.
Allah ya ce yunabba'ul insanu yawma idhin. A wannan ranar yunabba'ul insanu, za a ba mutum labari gaba da gaba, ga shi ga mai karantawa, za a ba shi labarin bima qaddama, da duk wani abu da ya taɓa aikatawa a gidan duniya tun kafin ya balaga da kuma bayan ya balaga. Daga ran da aka buɗe maka littafin lada da zunubi, za a baka labarin har zuwa ranar mutuwa ka abin da ka gabatar na maganganunka da ayyukanka da motsinka da duk abin da ka mallaka a rayuwa. Wa ma akhara, da ma abin da ka jinkirta baka yi ba, kana da niyyar yin wannan abu ma baka yi shi ba ma. Abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka baka aikata ba, to akhartahu ko, to Allah sai ya baka labarin wannan abin. Ko kuma wa ma akhara, da abin da inda ka ƙara rayuwa nan gaba a shekara 30 da wata 5 da sati 1 da awa kaza ka mutu ko, to da ka ƙara gaba to aiki ka iri kaza zaka yi, to Allah sai ya baka wannan labarin. Ya alam ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da ke gabanka da kuma abin da ke bayanka. Abin da kake da niyyar yi gobe da za ka mutu yau, to abin da ka kudurta za ka yi a gobe ko nan shekara 2 ko nan da azumin baɗi inda ka kai, to sai Allah ya baka labarin wannan abu. Shine Allah ce yunabba'ul insanu, Allah zai ba ɗan adam labarin bima qaddama, da abin da ya gabata a rayuwar shi wanda an riga an yi recording, wa ma akhara, da abin da yake da niyya aiwatawa sai mutuwa ta mai gaggawa. Ka so ka ƙara mata ta biyu nan da azumin baɗi, to kuma sai ka mutu, to wannan labarin ma sai Allah ya baka shi. A cikin zuciya kana da niyyar da wata ajanda da in Allah ya raya ka zuwa azumi na gaba za ka yi, to wannan abin sai lokaci bai kai ba, rayuwa Allah bai ara maka rayuwa zuwa lokacin ba ko, sai an baka labarin wannan abin. In na alkhairi ne sai Allah ya rubuta maka ladar wannan abin kayan niyyar yin shi. Shi sa kowa ya dinga zama da niyyar alkhairi a cikin zuciyar shi. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ka ce sai ka rufe samun makarantar nan insha Allah, kai dai Allah ya hore ma kuɗi. Kaga in ka kai baɗi baka rufe ba, to in Allah da in ka mutu sai Allah ya rubuta maka wannan ladan wannan niyyar, sai Allah kai ka ganta a cikin fayil ɗinka. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu a wani hadisi da malamai suka ce mai innama dunya li arba'ati nafar. Duniya ta mutum huɗu ce, guda biyu ne yan wuta, ma'ana masu ɗabi'u guda biyu yan aljanna ne, masu ɗabi'u kuma guda biyu yan wuta ne. Mutum na farko shine wanda Allah ya ba kuɗi da ilimi, sai ya zamana Allah ya mai jagoranci, Allah ya taimake shi, waɗannan kuɗin yana tafi da su duk inda Allah ke so, a wajen sada zumunci, a wajen taimakon marayu, a wajen taimakon zawarawa, a wajen taimakon ginin masallatai, asibiti, biya ma yara kuɗin makaranta, taimakon talakawa, duk wani aikin alkhairi.
Gashi da ilimi kuma ga kuɗi Allah ya bashi. Sai ya zamana kuɗin suke jin magana shi, shi kuma yana jin magana Allah da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka yanzu kuɗin shine remote ɗin kuɗin yana hannun shi, shi ke juya su kuma suna bayan shi ne. Da haka sai kuma wani can gefe yana ta fatan Allah ya bashi kuɗi irin na wane, shi kuma ya aikin alkhairi irin na wane. Manzo Allah ce matsayin su ɗaya a wurin Allah. Wannan zai je aljanna da niyya, wannan kuma zai je aljanna da menene? Da kyakkyawan aikin da ya aikata. Wannan su ne masu ɗabi'a guda biyu a duniya. Kakakakka in dai mutanen kirki ne to ba sa wuce nan gurin. Sai kuma ɗayan ɓangaren vice versa, wani mutum ne ga kuɗi amma baƙin jahili ne, da haka maɓannaci ne, kullum kankar gemu yake na ɓanna don ya dawo yaro. Yana ma'amala da yara ƙanana 'yan shekara mata 'yan shekara 18, 17, ana birthday, ana zuwa cocktail party, ana gasu nan tsiyataku iri daban-daban. Matsiyacin gashi nan kamar shi ɗiba maka shekaru, ga lafiya ga kuɗi, duk abin da ya taɓa kuma sai ya zama kuɗi. Har wasu suna sha'awa cewa Allah ba ni kuɗi in nuna mashi bai iya ba. To wannan mutumin zai je wuta da waɗannan munanan ayyukan da ya kasance yana aikatawa. Shi kuma wancan mai cewa Allah ka bani kuɗi in nuna mashi bai iya ba, fata yake in Allah ba shi kuɗi sai ya yi ɓanna fiye da ta wannan ko, to matsayin su ɗaya a cikin wutar jahannama. Ka ji mutane nawa kenan? Hudu. Shi yasa manzo Allah ce innamad dunya li arba'ati nafar. Mahallin shahid a wannan hadisin shine ka riƙa zama da kyakkyawan niyya, domin Allah zai baka labarin abin da kai planning amma rayuwa ba ta kai ka aikata wani abin bai ma kaddama wa ma akhara. Abin da ka jinkirta bai yiwu ba amma kana da niyyar aiwatar da wannan abin ko, to sai Allah ya rubuta maka wannan abin. In na zunubi ne zaka je ka iske kayanka, haka in na sharri ne, in na alkhairi ne zaka je ka tara Allah ya ninka maka shi, ya zama maka shi a cikin mene, a cikin skelin ka na awan lada. Jama'a kun gane bayanin ko? Zaka ka riƙa fata ina ma dai Allah ya hore ma kuɗi ka sai motar ruwa irin ta gidan ruwa guda 10 da kuɗinka, ka dinga rarraba mutane anguwanni anguwanni, a suna kai mutane anguwa ruwa suna sha. Ina ma dai Allah ya hore ma kuɗi kai wannan aiki alheri. Kana da wannan niyya a cikin ranka, na rantse da Allah in ka mutu annabi ya ce sai an sa maka wannan a cikin skelin ka. Ubangiji Allah ka bani kuɗi in gina marayu kuɗi. Ya Ubangiji Allah ka bani kuɗi in aure da zawarawa guda 1000 a unguwanmu. Kana da wannan niyya? Wallahi in ka mutu ba kai ba, in dai daga sai ne wannan niyya, Allah ya san gaskiyar niyyar ka ko, to sai ka tarar da wannan kyakkyawan sakamakon a cikin mene, a cikin file ɗinka. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Allah zai baka labarin abin da ka riga ka yi da kuɗinka da gangar jikinka da manganinka da ayyukanka na alkhairi ka yi, to haka wanda kake da niyyar yi ma baka yi ba, to sai Allah baka labarin wannan abu. Kana da niyyar gina masallaci, kana da niyyar gina makaranta irin ta Malam Albani, kana da niyyar gina gidan marayu, kana da niyyar rushe masallacin anguwarku ka ɗora mai bene, kana da niyyar tayar da wasu marayu katangar su, duk baka samu dami, kana fara Allah kawo kuɗi. Daga kai sai Allah kullum cikin dare kake roƙon Allah, Ubangiji Allah ka bani kuɗi, ko daga sama ne Allah jeho su ga aikin alkhairi da nake da niyyar yi, kawai sai ka mutu. Kaga wannan planning din, to Allah bai yadda shi a banza. Shi Allah mai mutunci ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar bayanin da kai, ko mutum bai san hawa ba ko kuma ya sani a kawo 500 abin da ya sama ko 100 ko ₦50.
Na'am. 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 Na'am.
In aka karɓa kai godiya ka ce ni ma Allah ya sayi min in bayar fiye da yadda aka bani.
Wannan kyakkyawan niyya ko in Allah sai ya ganta a cikin sikelin ka insha Allah. Wannan kyakkyawan niyya shi yasa bari ku ji ko manzo Allah ya wani karatu ya ce sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda ya mutu yana da niyyar yin jihadi to matsayin shahidi Allah zai kai shi. In kana so ka zauna a cikin GRA aljanna, a aljanna akwai GRA fa jama'a.
Na'am.
Ka san GRA a nan Zaria ko? Ba a kai kowa sai babba ko? Kuɗin fili a GRA yana gina waɗansu gidajen sama da guda 10 a wata unguwar. Ka san haka ai ko? To a aljanna akwai GRA. Allah ya ce, manzon Allah ya ce Allah ya ware ta ne kawai saboda masu jihadi tsakaninsa da shi. Kuma Allah bai kai kowa wannan gurin sai mai jihadi. Duk wanda ka gani a cikin wannan anguwar ta GRA to matan hurul ini guda 72 ne nashi. Amma duk wanda ba su a cikin gidan aljanna guda biyu ake ba su. Ka san matan hurul ini? Su ne waɗannan da Allah ya ce wa zawwadnahum bi hurin ini. Su ne waɗanda Allah ya ce ka amsalil lu'lu'il makanun. Su ne Allah waɗanda Allah ya ce ka annahunna baydun makanun. Shi da kanshi Allah ya yaba da irin siffar da ya yi musu. To ire-iren waɗannan matan akwai su kala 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 a cikin gidan aljanna. To amma irin wannan kala duk ɗan aljanna ƙwaya biyu ake bashi.
Amma wanda ya mutuwar shahada a gidan shi a GRA 72 Allah yake bashi, banda sauran kalafa. To mahallin shahid na kawo wannan magana shine, idan ka mutu kana da niyyar Allah ba zan mutu ba sai na yi jihadi, in Allah ya da sai Allah ya ɗauki rayuwarka ba ka yi ba. Wani irin jihadi kake nufi? Jihadin takobi, jihadin hana zalunci a bayan ƙasa, jihadin yaƙar duk wani mutum da bai so addinin musulunci ya ci gaba, sai an yaƙe shi kuma sai an yi musuluncin. Kana da wannan niyya, to a wancan matsayin Allah zai kai ka. Man me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa? Oh, subhanallahi. Duk wanda ya mutu yana da niyyar yin jihadi, to Allah sai ya kai shi matsayin shahidai ko da akan shimfiɗar shi ya mutu. Ko ina da lafazin hajji yake ballagahu Allahu manazil shuhada'i wa in mata ala firashihi. Duk wanda ya mutu yana da niyyar ya je jihadi irin jihadin daga kalmar Allah, to Allah zai kai shi matsayin shahidai ko akan katifar shi ya mutu. Zaka ashe in kana kwana kyakkyawan niyya a matsayinka na musulmi, to wannan wata dama ce ta gobe kiyama zaka je ka iske manya-manyan ayyukan da ka ƙudiri aniyar yi da zuciyarka, amma a rayuwa baka samu dama aiwatar da su ba. To Allah subhanahu wataala sai ya baka wannan labarin. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Sai Allah ce balil insanu ala nafsihi basiratun. Kai dan adam fa yafi kowa sanin kanshi. Dan adam yafi kowa sanin kanshi. Balil insanu, kaga dan adam ala nafsihi, a bisa kan kanshi, basiratun, yafi kowa ilimi akan karan kanshi. Amma malaman balaga suka ce me yasa Allah ya yi amfani da kalmar al-insanu muzakkar, basiratun kuma mu'annas? Ai shi Allah bai canza lamiri a banza. Ko da Allah subhanahu wa ta'ala ke zalika dinul qayyimah. Kaga addinu muzakkar, qayyima mu'annas. Me yasa Allah yake irin wannan canjin ne? Allah ya fi shi ya halicci magana, da haka ya fi kowa iyata.
Na'am.
Khalaqal insana allamahul bayan. Allah shi ya halicci magana, shi ya halicci bayani, kuma shi ke cusa bayani a cikin kwakwalwar kowa da zuciyar kowa. To yaya wannan abu haka? Suka ce wannan kalmar ta basiratun, ko dai wannan ta'u din Allah sai mata ta'ul mubalaga a wajen malaman nahau da malaman larabci, ko kuma ya zamana akwai wani abin da ake kaddara a nan gurin. Menene ake kaddarawa? Bal jawarihul insani, gaban ɗan adam akan abin da ɗan adam ɗin yake aikatawa, basiratun, sun fi kowa ilimi akan haka. Kaga waɗannan gaban naka, yawma tashhadu arjuluhum ko yawma tashhadu alaihim an alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malu. A gobe kiyama Allah subhanahu wataala da harshenka da hannayenka da kafafuwanka Allah zai ce su ba da shaida abin da ka kasance kana aikatawa, ko a cikin ɗakinka ko a unguwarku, ko in ka yi tafiya garin da ba a san ka ba, ko a cikin bayi, duk abin da kake aikatawa sai ga waɗannan gaban su ba da shaida. Idan baki fara magana yana faɗin ƙarya, sai Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Da zaran baki fara faɗin magana ta ba daidai ba, sai Allah ya ɓame shi, sai ya ce hannaye ku faɗa abin da yayi. Wannan hannun shi yasa bindiga ya harba ɗan zanga-zanga. Ana tsananin bala'in yunwa, ka ƙara musu kuɗin fetur, ka ƙara musu kuɗin haraji, ka ƙara kuɗin ATM, ka ƙara kuɗin wuta, komai ya ƙara tsada, ka tashi dala, ita kaɗai hannun kaɗai har ake samun dala, ka tare, za ka sa mata farashin yadda ka ga dama. Sun yi zanga-zanga, wake ya tashi, shinkafa ta tashi, makaroni ya tashi, man gyaɗa ya tashi, har sun koma suna cin abinci sau biyu a rana madadin sau uku. Sun yi zanga-zanga, ka sa an harbe su. Wa ya sa hannu a wannan zanga-zangan? Ka ce ba ruwanka, to ina hannun ka zo su ba da shaida. Talaka ka yi haƙuri, an zalunce ka, amma in Allah ya da Allah bai bar wannan zalunci tafi a banza. Na rantse da Allah, Allah bai bar wannan abu ya tafi a banza. Waɗanda Allah ya dankawa tsaro a hannun sun haɗa kai da 'yan Boko Haram, ana mana wasan kwaikwayo, ana an mai da mu 'yan drama. Na rantse da Allah wannan abin Allah ba zai bar shi ba. Ko mun daren daɗewa wallahi wannan abin sai Allah ya tashe shi. Zaka hannayenka sai sun ba da shaida akan mitin ɗin da kuka yi, ko dai cikin ruwa aka yi mitin, Ko a bayan gari, ko a duk inda aka wannan mitin din, ko ƙarfe nawa na dare aka wannan mitin din, akan ya za a yi a ci zaɓe, ya za a yi a harbe wane da wane da wane don su ne matsala. Wallahi tallahi sai hannunka ya ba da shaida. Bakinka in zai faɗi ƙarya Allah zai hana shi magana, amma ƙafafuwan kafa sai sun faɗa. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Idan arne ya ga hannayen shi da ƙafafuwan shi da fatar jikin shi na ba da shaida akan balbalin bala'in da ya shuka ma ɗan uwan shi mutum a nan gidan duniya, sai su ce ma fatan su, ya aka kuke ba da shaida akan abin nan? Me yasa kuke ba da shaida? An tambaye ku ne? Me ruwanku? Qalu, sai fata da hannu da kafafa sai an taqana Allahu alladhi an taqa kull shay'in. Allah da ya ba kowa dama magana, to yau shi ya ba mu dama mu yi magana. Ba kana gana a duniya Allah hana mu magana, kana Allah bai ba mu dama mu yi magana ba. Ka yi rubutu ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ko ba gane wannan takardar ba ne. Allah ya tsare mu. Ma'ana duk hanyar da zai biya gamsar da ran shi ta hanyar riga mai kyau, mota mai kyau, gida mai kyau, babban waya, babban takalmi, agogo mai zafi, to sai ya samu kuɗin ta waɗannan hanya. Wannan amara kenan. Inna nafsal amaratun bisu illa ma rahima rabbi. To sai Allah ya rantse da wannan lawama, saboda ita wannan lawama ran mai imani ne. Idan ka ji kana zargin kanka akan me yasa tun daga farkon Ramadana har zuwa yau baka sauke Qur'ani sau uku ba, to alamu ne na mene? Kana da imani, to sai dai ka gyara kuma fa. Don wannan zargin so ake ka ci gaba da wannan zargin har ya kai ka zuwa ina? Nafsul mutma'inna. Domin ana canzawa fa. Daga amara ka koma mene? Lawama. Daga lawama ka koma mene? Mutma'inna. Dan mataki mataki ne, ai imani yana karuwa, yana mene? Yana raguwa. To Allah ya rantsuwa da wannan kiyamar da kuma shi wannan ran akan cewa mene? Ala annal ba'atha wa ihya'il mauta haqqun, cewa tashin kiyama da raya matattu wallahi gaskiya ne, bai fi ƙarfin Allah ba. Wanda ke tsammanin cewa wai dan rana ta kodar da ƙashi, ya yi fari, ya rididdige, ya rabu da jijiya, ya rabu da nama, ya rabu da ɓargo, ya rabu da tsoka, rana ta kashe shi har ƙashin ma ƙasa ta fara rididdige shi, wai wannan ƙashin ba zai iya dawo ma rayuwa ba ko? Wallahi yayi kuskure. Rashin wannan imani ba shi dama ke kutsawa, ke ci gaba da ƙaryata Allah, yana ci gaba da sabo, yana ci gaba da tara duniya, yana ci gaba da buɗe ma kanshi hanyoyin samun kuɗi ta kowace hanya, ko Allah ya da ko bai yadda ba. Domin rashin yarda da kiyama shi ke sa mutum ya dinga ire-iren waɗannan abubuwa. Amma idan mutum yana sara da duba bakin gatari fa, akwai ɓannar da ba zai yi ba. Ko? An ce wani ya shiga cikin mutanen, ya ga an turo wasu maƙudan kuɗi, ya ce kai su wani za mu ga annabi ko? Suka ce za mu ka shirya ganin annabi ka zo nan gurin. Mahallin shahid shine duk mutumin da ke tunanin zai haɗu da Allah, to fa akwai abin da ba zai ba, ko na halas ne fa. Ina ga ko na halas ne akwai abin da ba zai yi ba. Cikin mutanen kirki akwai mai makan shi ladabi. Allah ya bashi kuɗi, yana sadaka, yana hasarar zumunci, yana kyauta, yana takatsantsan, yana sallar dare, amma dare ne sai daɗi sai ya ma harshen shi ladabi. Ina kai raina abin da kake so kenan, sai ya fito da harshen shi aka ce sai ya dinga maran harshen shi, yana in ka ƙara kaza sai na yanke ka, kai kuma raina da kake son ka ci kaza ba za a ci din ba. Sai ya tara abinci a gaban shi mai daɗi zai ci, ran shi yana son zai ci wannan abincin, kawai sai ɗiba sai kwankwasa gidan makwacin shi, kawai sai ya miƙa mai, ya ce kai kuma ka mutu in ka ga dama. In ka haɗu da Allah kana mai ma Allah biyayya, za ka haɗu na aljanna. In kuma baka tafi na aljanna ba ma, to ka san inda za ka ƙare. A cikin magabata aka ce akwai mai makan shi irin wannan faɗa, gashi mutumin kirki, gashi mai kuɗi, sannan kuma yana makan shi ladabi. Amma kai fa ko wata hanya aka buɗe maka ta aikin gwamnati, ana baka naira 70,000, aka ka sai motar miliyan 5, za ce kai gaskiya wani yana samun alheri. Yan uwa har murna suke yi.
Ko a ce ya haye.
Eh, duk za ka ta jin kalmomi fa ga sanan iri daban-daban. Na yaba ma wani mutum a unguwanmu.
Ala gafarta malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar irin wannan, in Allah ya sa wani yana da rabo an turo mai irin wannan kuɗin ya karɓa ya raba da talakawa kuma ya matsayin yake?
Ya karɓa?
Eh, ya raba da talakawa kuma.
Oke, su kuɗin ya anso sai ya rabar da talakawa.
Eh. Eh.
To Allah zai mai hisabi fa. Amma sai dai Allah zai mai hisabi mana. Amma sauƙinta tun da ya bi da su ta wata hanya, so sun zama kamar kuɗin mene, kamar kuɗin tsintuwa.
Idan kana cikin tafiya ka tsinci maƙudan kuɗi, malamai suka ba da shawara suka ce me za ka yi? Ka yi sadaka da su, domin gobe kiyama in Allah ya tirke ka, kuɗin da ka ɗauka ba naka ba ne. Haka ne ko? To ya kai da su? Na yi sadaka da su. To shikenan, ai baka dai ce ba ko? To hisabin da sauƙi. Wayancan kuɗin an raba an baka, amma da ka zo sai ka bi anguwanni ka dinga musu aikin alkhairi da waɗannan kuɗin. Ka an so, me yasa ka an so? Saboda ko na basu da shi can gurin kuɗin dole sun fita da sun mutu. Haka na an so amma ga aikin da na yi, to da sauƙi. Za a yi ma hisabin amma da sauƙi. Amma ka sani na rantse da Allah da zan koma hannun shi, umara ba ta yafa laifin waɗannan irin waɗannan kuɗin. Kuɗin ku ne ku mutanen 'yan awaki, transformer guda 50 aka ce an sai muku, amma ya danne. Wai ya je ya yi umara, wai wannan umara wai ta kankara waɗannan zaban. Na rantse da Allah ba ta kankare su ba, wallahi sai ya biya. Gobe kiyama haka zai ga sun yi layi a bayan shi. Ba fa ni na faɗa, manzon Allah ne ya faɗa.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Zaka Allah yana rantsuwa da alkiyama, yana kuma rantsuwa da ran mai imanin da ke zargin kashi in ya aiki ɗan kaɗan, ballantana fa wanda bai aikin alkhairin, cewa kiyama gaskiya ce kuma hisabi gaskiya ne. Billahi zai Allah, duk wani mutum da ke yaudarar ka, kana zuwa kana bashi kyautar 100,000 ko 50,000, yana ce maka wai in kai umara ɗaya ta kankare maka duk zunuban da ka samu na shekara 4, kuma ka maimaita sakan tenuwa nan ma ka kare wata umara, na rantsa da Allah yaudarar ka yake yi. Wallahi yaudarar ka yake. Bayanan tuntuni annabi ya karatu akan waɗannan matsalolin. Zaka baka jira fatawa wani malami ko wani malam boka, ko kuma shi an ma kasa gane shi du'a'i yake ko karantarwa yake yi. Wallahi tallahi kai dan siyasa, kakka kuskure ka yaudaru da ire-iren waɗannan mutane ba sa ce muku ku ji tsoron Allah, da kawai sai dai in kun je gaban su ma faɗuwa suke a gaban ku, suna zaman tahiya a gaban ku. Kaga mutum hawa wani rawar baki yake saboda an bashi miliyan 30 ko an bashi miliyan 50, rawar baki yake, zai wa Allah ƙarya, wa annabi ƙarya, akan cewa dan ka cuci mutane na shekara 4, shekara 4 kana cutar su a zaɓarka da suka yi. To wai in kai aikin hajji sau ɗaya ko kai umara sau ɗaya, duk waɗannan zunuban gaba ɗaya an share su. Mu ba mu ce hadisin annabi ba gaskiya ba ne, hadisin annabi gaskiya ne. Kuma tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi cewa in kai umara a wadda Allah ya karɓa, Allah yakan share maka zunubanka kakaf, zaka dawo kamar ranar da mahaifeka ta haife ka. Amma ko ka san annabi ya karatu akan haƙƙin mutane? Me yasa baka jawo mai wannan hadisin ba to? Idan wannan hadisin yana share zaluncin da ke tsakanin mutane, me yasa to shi manzo Allah ya wancan karatun? Ko kana nufin maganganun manzo Allah suna cin karo da juna? A'a, wancan karatun abin da yake nufi daban, wannan ma abin da yake nufi daban. Wannan yana share maka zunubanka da tsakanin kai da Ubangiji, amma zunuban mutane ko wallahi sai ka biya su. Zunuban mutane sai ka biya su. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ka yafe mana. Za mu tsaya a nan gurin sai goben Allah kai mu za mu zo mu ci gaba daga waɗannan fa'idojin da hukunce-hukuncen da suke ƙarƙashin waɗannan ayoyin cikin suratul Qiyama daga aya ta 1 zuwa aya ta 15. Ina fata abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
Wannan kuma ne kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Allah, yadda muka tare gurin nan, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, yadda muka tare gurin nan, Ubangiji Allah, duk alkhairin da ake bayarwa a cikin watan Ramadan kake bayarwa, ya Allah, da falalarka da mutuncinka, Allah ka ba mu.
Amin.
Ya Allah, duk waɗanda kake yanta daga barin shiga wata, Allah ka saka mu a ciki.
Amin.
Ya Allah, duk arzikin da zaka bayar a cikin watan Ramadan, Ubangiji Allah ka saka mu a ciki.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka zauna da wannan anguwar lafiya.
Amin.
Allah ka ƙara ma wannan anguwa tsaro.
Amin.
Allah ka zauna da wannan anguwa lafiya.
Amin.
Allah, waɗannan mutane suke rayuwa cikin wannan anguwa, Ubangiji Allah ka marayu su albarka.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, muna ma wannan anguwa addu'a ne saboda anguwar malamin mu ne.
Na'am.
Muna girman Malam Albani. Duk waɗannan maganganun da kaje muna faɗa albarkacin shi malamin mu ne.
Na'am.
Shi ya haska mana fitila da muka yi karatu.
Na'am.
Zaka inda ya fito ma muna ma wannan anguwa addu'a ta alkhairi.
Na'am.
Da iyayen shi ko ina suka fito, ko ina suka, muna musu fatan alkhairi.
Na'am.
Da ƴan uwan shi da dangin shi da ƴaƴan shi, ba wanda ba ma fatan alkhairi. Kai ba ma shi ba ma, duk wani musulmi da ke duniya ba wanda ba mu fatan alkhairi. Amma musamman ma dai su waɗannan.
Na'am.
Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ka zauna da wannan anguwar lafiya.
Amin.
Allah ka ƙara musu cikin zuri'arsu Wanda ya fi Malam Albani ilimi.
Amin.
Ubangiji Allah ka ba su wanda ya fi shi ilimi.
Amin.
Muna roƙon Allah, ya Allah Ubangiji Allah, duk wani alkhairi kake saukarwa a cikin watan Ramadan, Ubangiji Allah ka sauke wa mutanen wannan anguwa.
Amin.
Allah ka yi marayu su albarka.
Amin.
Musamman masu kula da wannan masallacin, masu ɗaukar nauyin shi, ita da wannan makarantar da ke sama, Ubangiji Allah ka ba su aljanna firdausi.
Amin.
Allah ka ba su aljanna.
Amin.
Masu yi masallacin nan hidima, Ubangiji Allah, yadda suka tsaya tsayin naka wajen masallacin nan hidima, Ubangiji Allah ka tsaya masa akan laifukansa a lahira.
Amin.
Muna addu'a ta musamman ga matan nan ta yi bohol a cikin wannan anguwar bara bara kenan ko?
Amin.
Ubangiji Allah ka bata aljanna.
Amin.
Allah Ubangiji Allah ya sa ruwan da mutanen suke sha a wannan rijiya, Ubangiji Allah ya sa zama mata sanadiyar shan ruwa alkawsara a gare ta.
Amin.
Allah ka bata aljanna.
Amin.
Allah ka yafe mata.
Amin.
Allah ka yafe mata kurakuranta.
Amin.
Wannan suke tsayin da suke kula da rijiya su ma, Ubangiji Allah ka ba su aljanna.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, yadda muka tare gurin nan, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna.
Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Allah, mun zo da zurbe gurin nan, Ubangiji Allah ka canza mana waɗannan makamai da su su koma lada.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk wanda ya zo nan, Allah in ya zo da wata buƙata irin tashi, Ubangiji Allah ka fa ƙarfin buƙatar shi, Ubangiji Allah ka biya mai bukatun shi na alkhairi.
Amin.
Abin da yake roƙonka wanda ba na alkhairi ba, Allah ka canza mai ka bashi na alkhairi.
Amin.
Allah ka alta mana ilimi mai amfani.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, zawarawan mu Allah ka auren mana da su.
Amin.
Tuzuran mu Allah ka auren mana su.
Amin.
Masu mata ɗaya Allah ka ba su kuɗin ƙari.
Amin.
Masu biyu Allah ka ba su kuɗin ƙari.
Amin.
Masu uku Allah ka ba su kuɗin ƙari.
Amin.
Ya Allah, wanda auren suka mutu, Ubangiji Allah ka dawo musu da auren su.
Amin.
Gidan da ba a zaman lafiya, Ubangiji Allah ka kawo da wannan zaman lafiya, Allah kawo da wannan rashin zaman lafiya.
Amin.
Ya Allah, duk gidan da akwai fitina, Allah kawo da wannan fitina.
Amin.
Ya Allah, wanda bai da haihuwa Allah ka bashi.
Amin.
Ubangiji Allah ka ba su zira'a ta ƙwarai.
Amin.
Masu fama da matsaloli a gidajen auren su, Ubangiji Allah ka ɗauke wannan matsalar.
Amin.
Ubangiji Allah ka zuke ta ka raba su da ita.
Amin.
Allah ka raba su da wannan, ba mu iya raba su da ita in ba ka ba ya Allah.
Amin.
Ya Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Duk abin da muke maka ya Allah wanda ba daidai ba, Ubangiji Allah ka shetar da mu, ka yafe mana, ka ba mu ikon gyara da tuba.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.